Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila. Babi na shida. Thomas saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ka riƙe gaskiya da amana a duk inda kake. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Domin idan ka yi baka ganin sa, to shi yana ganin ka. Jinjina kai Usaimin ya yi tare da faɗin, "Insha Allah Daddy. Kullum wannan nasihar taka ƙara zama take a cikin zuciya da ƙwaƙwalwata." Masha Allah. To ya kuma maganar sarka? Shin tana hanya ko kuma? Murmushi tare da ɗan cusa kai. "Insha Allah Daddy, tana nan tafe." Dariya wannan karin Daddy ya yi har sai da haƙoransa suka bayyana, kana ya ce, "Tabbas ga yanayinka nan ma ya nuna. Allah ya zaɓa maka mace ta gari wacce za ta kula da kai tare da kare ka daga faɗawa halaka. Wacce za ta tarbiyyantar da 'ya'yanka a tafarki Allah da manzansa." Amin Daddy, na gode. Miƙewa Daddy ya tare da faɗin, "Mu je mu yi haramar sallar magariba ta gabata." Baba Muda. Ya Allah, ka san abin da ke a zahiri da na ɓoye. Ya Allah, na yi tawassali da sunayenka kyawawa don ƙaunar da ke tsakaninka da manzonmu sallallahu alaihi wasallama. Ka bayyana min ita idan har a raye take. Allah ka kare ta da kariyarka. Ka kare zuri'arta daga faɗawa abin da kai hani da shi. Ya Allah, ka ɗaura min dangana, juriya da kuma haƙuri akan kasa ƙarasawa ya tare da fashewa da wani irin tsumammen kuka da ke fitowa daga can cikin zuciyarsa. Kowa ya gansa a cikin wannan halin ya san tabbas akwai wani abu da ke taɓa zuciyarsa. Ɗaga hannu sama ya ƙara yi tare da faɗin, "Allah, ga baiwarka nan Asma'u. Ka fi ni sanin halin da take ciki. Allah ka kawo mata ɗauki cikin gaggawa." Hakanan yarinyar ta kwanta a ransa. A gabansa aka haife ta, don tabbas shi ne ya mata huɗuba da Asma'u. Kasancewar yana ƙaunar suna. Tunda ya baro ƙauyensu yake gadi a gidan Alhaji Nuruddin. Har kawo yanzu da Alhaji ya ce su koma ƙauyensu kamun komai ya lafa. Fitowa ya daga ɗan bukkarsa tare da gwangwanin bombita da ya kasance abin kama ruwa da kuma alwalarsa. Ya zaga kana ya ɗauro alwala don gabatar da sallah, shi kaɗai ne a wannan dajin, wanda ya kasance yana da nisa da ainihin ƙauyen da ya sauka. Asma'u. Watso ta waje yayi ta tare da faɗin, "Ƙaryanki ki kwanan min cikin ɗaki wallahi. Na gwammaci in bar baƙin kare ya kwanar min a falo da in bar ki kwanan min cikin falo. Ki shafa wa jikokina baƙin hali da baƙin maita. Kurwan mu kur wallahi." Faɗin yaya har tana wani dukan ƙirji. "Ya ki yi haƙuri, ko a ƙofar ɗaki in kwana. Wallahi ba zan hau miki kan kujera ba." Faɗin Asma'u don tsoron kwanan waje take ita kaɗai. Don ko a gidan Abu ba taɓa kwana a waje ba. Hannu yaya ta saka ta buge mata baki tare da faɗin, "Kika sake magana wallahi sai na saka jikokina sun miki dukan mutuwa. Shegiya karya mai mugun hali irin na dangin uwa. To wallahi wajen zaki kwana, baki shigar min ɗaki." Tana gama faɗin haka ta buɗe ƙofar tare da murzaki. Wani irin kuka Asma'u ta fashe da shi tare da faɗin, "Na shiga uku. Na shiga uku, kai cuna. Ba ni da gata a duniyan nan." Sosai take kuka tana bubbuga ƙirjinta. Anti Hindi, na rantse da mai halitta idan har baki san yadda yarinyar nan ta fito muka yi ram da ita ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Sai na farɗe babarki har gida. Sannan in saka mutane na su yi wa ƙanwan nan take mummunar fyaɗe. Ke idan ba dan ina hangen wani abu ba, kuma eh ko ba komai muna ɗan samun na wiwi da sigari wajen ki ba. Da yanzu zancen wata ake baki ba wallahi. Ta sanadinta arne ya mutu. To billahi lazi ko waye ubanta a nan ƙasar sai na mata yankan rago. Bayan na baiwa karena kuturi. Ya min yaga yaga na gabanta. Sun koyar da kai anti da ta yi kamar yana kallon ta tare da faɗin, "A wuce haka mai dila. To ba nike na san na yi laifi. Amma na yi maka alƙawari duk yanda zan sai na yi Asma'u ta shigo hannunku.
Amma sai dai ina roƙon wani alfarma a wajenka. Don Allah kada a kashe ta har lahira. So nake ku kashe ta da ranta, ta yadda sai ta gwammaci mutuwa da rayuwa. Ta hakan ne kawai za ku fanshe mutuwar arni. Na maka alƙawari yanzu ina yanke wayan nan zan tura maka da miliyan 2 kuɗin sha sigari. Kamun na dawo daga Dubai. Ina dawowa zan san yadda zan yi Ma'u ta zo hannunku. Tabar da ke hannunsa ya zuƙe gaba ɗaya sannan ya ce, dan fa ke ce Hindi, amma da wata ce wallahi sai dai gawarta. Amma tun da kin ce hakan, hakan za a yi, sai na ji saƙonki. Yana kaiwa nan ya datse wayar tare da kallon sauran yaran da suke zagaye da shi ya ce, san mutuwa arni ba za ta fi a banza ba. Ko uban wa kuka yi arba da shi ku ƙona shi tare da motarsa. Ita kuma Hindi ku bar ni da ita sai na gama tatsanta zan mata kisa mafi muni don duk ita ta ja mutuwar shugaba. An gama dawa. Suka faɗa a tare kowa na kai murɗin wiwi a baki tare da zuƙa. Daidai lokacin da alert ɗin 2 miliyan ya shigo wayarsa. Anti Hinde wata uwar zufa ta share dai tsafo daga goshinta. Kana ta furta, Allah ka fitar da ni daga jarabawar waɗannan 'yan iskan 'yan daba. Shegiya tsinanniyar yarinya duk ita ta ja min wannan. Ita da ɗan iskan tsohon nan. Insha Allah ya gama zama a gidan nan. Don duk inda yake sai na neme sa na masa cunan 'yan daban nan. Sun kai shi har lahira. Wai Hindi me kike jira ne haka? Mu tafi mana, yamma na yi. Kin san jirgin dare za mu bi. A daburce ta juyo tare da fannin na'am, na kammala mu tafi kawai. Kallon ta na minti ɗaya tare da yin gaba. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi kamun ta yi gaba. Wakili family. Da mugun gudu Farida ta faɗo ɗakin. Duk da a mugun rikice take hakan bai hana ta yin sallama ba. Sai dai bata jira an bata izini ba ta faɗo ɗakin. Halimatu Sadiya mahaifiyar Hafsa wacce suke kira da Momi. Momi, dan Allah ki zo ciwon Ummi ya tashi. Asfa matar Sheikh Wakili ta uku. Tana ta buge-buge tare da yankan naman jikinta da wuƙa. Ba tare da Momi ta ida su jin abin da Faridan ke faɗi ba ta furta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta fice da sauri zuwa sashen Asfa ɗin hankali tashi. Can ta ida malama uwar gidansu ita da Rahama matar Sheikh Wakili ta biyu. Akan Asfa ɗin suna ta kiciniyar ƙwace wuƙa a hannunta. Duk ta yanke jikinta da shi. Ƙoƙari kawai take ta darara a wuyanta. La haula wala quwwata illa billah. Faɗin Momi ta da ƙarasawa don taimakawa sauran 'yan uwanta. Sai dai cikin tsautsayi Asfa ta ɗaga wukan nan ta kafta Momi sara a ƙasan idanunta har zuwa kumatunta. Cikin cewa Momi ta saki dogon salati tare da saurin sakin Asfa ɗin. Tare da dafi wajen da ta yanke ta ɗin, wanda tuni jini ya wanke mata fuska. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina yaran nan suke, su taimaka su kira mana shi. Ko kamun ta gama rufe baki Asfa ta ɗaga wuƙan nan ta cika a cikinta. Ɗib ɗakin yayi na wani sakwanni yayin da malama ta zube ƙasa sumamma. Momi kuwa da jini ke kwaranyowa daga fuskanta. Kanta ne ta ji yayi wani dum, jiri na neman ɗibarta. Alamar jininta ya hau, don dama tana da matsalar BP. Yiwu ta tafi za ta zube daidai lokacin da Farida ta kunno ɗakin. Hafsa biye da ita a baya. A tare suka ƙwalla kiran Momi ta da saurin tare ta ta faɗo jikinsu. Mama Rahama kuwa kamar wacce ba laka a jikinta haka ta koma. Sai idanuwa da take bin su da shi. Dan san hankalinta ya bar jikinta. Sheikh Wakili ne ya iso tare da 'ya'yansa Ahmad Yahaya da Jabir Malam. Hankali tashi suka shigo ɗakin. Salati suke ta zubawa yayin da Yahaya ya ɗago Asfa Ummi da ke kwance a ƙasa cikin jini. Ya fita da ita. Shi kuma Malam ya nufi wajen Momi da ke jikin su Farida da ke faman kuka, ita ma ya fita da ita zuwa wajen mota. Yayin da Sheikh ya nufi wajen uwar gidansa yana ba ta taimakon gaggawa. Ku bar kukan nan, ku bani ruwa yanzu. Cikin sauri har suna gwada da juna suka fita. Hafsa ce ta yi nasarar ɗauko ruwan ta miƙa masa tare da faɗin abi gashi. Amsa ya yi tare da zuba ruwan a hannu bayan ya yi bismillah. Ya shafa wa malama a fuska har sau uku. Sannan ta saki wani dogon numfashi tare da salati a bakinta. Kallon ɗakin ta shiga yi wanda ya kace-kace da jini. Can kuma sai ta fashe da kuka tana faɗin sun mutu ko? Bai ba ta amsa ba sai taimaka mata da ya ta zauna da kyau. Kana ya kalli Farida da Hafsa ya ce, ku zauna a kusa da su har mu dawo.
Yana faɗin haka ya kama hannun Mama Rahama, wacce kamar hankalinta ya wuce, tare da nufar ƙofa da ita. Kai tsaye ɗakin ta ya kai ta tare da kwantar da ita akan gado bayan ya tofe ta da addu'a. Sannan ya ja mata bargo ya fito cikin sauri ya bi bayan 'ya'yan nasa. Kasancewar ya san asibitin da suka nufa. Inda hankalinsa ya ɗan kwanta, Asfa bata mutu ba, Allah ya rufe asiri wuƙar bata shiga ainihin cikinta ba. Momi kuwa an yi mata ɗinki a fuska inda Asfa ta yanke ta. Sai dai an bata gado kasancewar jininta ya hau matuƙa. Ladidi. Wani ɗan bance ta saka da rigar saƙi kamar wata 'yar farauta. Leɓen nan nata ya sha baƙin fanti. Damatsanta kuwa gaba ɗaya layoyi ne ɗaure. Idanuwanta sun koma jazir. Wata katuwar laya ta fiddo da wani almakashi daga ƙarƙashin gado. Sannan ta hau tsakiyar gadonta. Ajiye layar ta yi tare da ɗaga almakashin ta soma saisaye kanta. Ba ta yi ƙwal ba, amma gashin da ta cire zai iya cikar rabin ƙaramin santana. Daga bantan nan ta yi tare da yin nishi mai ƙarfi, sai ga wani abu ya faɗo ta ƙasanta kamar kitse har da jini-jini a jiki. Raba shi biyu ta yi ta saka rabi cikin santana, sannan ta ɗauki sauran abin. Sannan ta ɗauki sauran rabin ta kuma raba shi gida biyu ta haɗe ɗaya, ta cusa ɗayan cikin gashinta. Sannan ta ɗauki wannan layar ta rintse idanuwa tare da matsa shi. Ta shiga wani irin rawar 'yan bori. Tana jijjiga. Cikin minti 5 ta ɓace ɓat daga ɗakin. Sai ga ta tsirara a gaban wani shirgegen boka, wanda shi ma tsirara yake haihuwar uwarsa. Sai wani abu da ya ɗaura a kansa da kuma uban layoyi da ke ɗaure a wuyansa. Damatsansa da kuma tsintsiyar ƙafarsa. Sun kuyar da kai Ladidi ta yi tare da faɗin. A rankanta kaf kaf. Wani mahaukacin dariya bokan ya saki tare da faɗin. A rankanta wasu. Kana ya saki wani ihu tare da faɗin. Burburas. Yau rabon da kai ta tsaga. Wani irin iska ne ya taso a cikin ɗakin. Can sai wani irin ƙaton murya ya hau dariya. Can kuma sai muryan ya koma na jariri tare da faɗin. Murmuti zangawas. Ɗib iskan ya ɗauke sai wani jijjiga da bokan nan ya so mai. Ya ɗauki minti 2 yana wannan jijjigar. Can kuma ya tsaya can. Ladidi kuwa ji ta yi an ɗauke ta sama a iska an juyar da ita ta buga gaho kuma ita ba a sama ba. Kuma ba a ƙasa ba. Bokan nan ya ɗago al'aurarsa kamar ta doki. Ya surguma da duburan Ladidi ya hau zabura da uban ƙarfi. Sai da Ladidi ta saki wani irin ihu har sai da jini ya fito daga bakinta. Bokan nan ya kwashi awa ɗaya akan Ladidi kamin ya zare jikinsa. Sannan ya jawo ta tare da zurkuɗawa a gabanta, nan ma sai da ya kwashi wani awa guda. Sannan ya jare jikinsa tare da komawa jaɓar ya zauna tare da faɗin. Aron kanta wasu tare da sakin wata shegiyar yatsa. Jijjiga ya soma yi sannan wani iska mai ƙarfi ya fitan bindiga da jikinsa. Wani ƙwarya da ke gefensa cike da jini da wasu kitse ya tsoma hannunsa a ciki ya fiddo ya yarfa wa Ladidi a fuska. Wani irin zabura ta yi tare da miƙewa ta zauna tana rarraba idanu. Ki je, buƙatar ki ta gama biya. Yadda kike so haka komai zai tafi. Samir sai ya wulaƙanta a duniya. Mahaifinsa sai ya yi mutuwar wulaƙanci. Dukiya sai ta dawo hannunki. Sai kin zama ke ce zaki juya ahalin Waziri. Duk da azabar da take ji sai da ta murmusa tare da sunkuyar da kanta sannan ta ce, aron kan was. Ɓar ta ɓace daga ɗakin. Waziri family. A gigice ta farka daga baccin da take yi. Alhaji Muhammad Waziri har sai da ya firgita saboda yadda ya ga ta duro daga kan gadon ta yi waje. Shi ma a gigicen ya biyo bayanta. Amma sai ya ga kai tsaye ta nufi ɗakin Samir. Tura ƙofar ta yi aiko ta same sa sai kwara wani irin baƙin amai yake yi. Kamar zai amayar da 'ya'yan cikinsa. Na shiga uku Samir, wayyo Allah. Dama na san tun da na yi mafarkinka ba banza ba. Daɗin Samir, fito da mota mu kai sa asibiti. Ɗana zai mutu. Wayyo ɗana. Ta ƙarasa tare da fashewa da wani matsanancin kuka. Alhaji Muhammad Waziri da shi ma ya tsorata da sauri ya nufi waje don ɗauko mota. Daidai lokacin da Samir ya kwararo wani amai mai ɗauke da dunƙulallen wani tsoka mamaye da jini. Duk ya zube ko motsawa bai sake yi ba. Wani ƙara ta ƙwalla tare da nufar kansa. Asma'u, tsabar tsoro gami da tashin hankali.
Asma'u ba ta yi bacci ba, sai kuka kawai take yi. Ga wani yunwa da ke addabar cikinta. Sai zazzare idanuwa take yi. Sai can wajejen ƙarfe 3 wani bacci mai daɗi ya awon gaba da ita. Can cikin bacci ta ji ana ƙoƙarin zame fan ɗin jikinta. Sharaf ta riƙe hannunsa tare da miƙewa zaune. Gabanta na wani irin bugawa. Cikin sauri ya fusge hannunsa tare da toshe mata baki yana faɗin, "Zan baki duk abin da kike so idan kika bari ni sau ɗaya kawai. Na san kin saba, so kawai ki faɗin farashinki. A buga ta kawai a wuce wajen. Idan kuma kika yi min taurin kai, in kwata da ƙarfi kuma in faɗa kakarki. Ke ce kika zo har ɗaki na kika neme ni." Wasu hawaye ne suka wanke mata idanuwa ta ce, "Ka ji tsoron Allah, mai gadi. Idan ƙanwarka ce aka yi waƙa, za ka ji daɗi?" Wanke mata fuska ya da mari tare da janta zuwa gida. Cakwakiyar fa bata soma ba, akwai ƙura a gaba. Ta masu saurare za.